A gaskiya yana da kyau a buɗe makaranta domin makarantu, domin an rufe su ya daɗe. Yaran talakawa sun zauna tirim a gida, ba abun da suke tsinanawa sai tsiya da shegantaka. To, amma abubuwa da yawa suna nan wanda ya kamata gwamnati ta yi. Na ɗaya, aga malamai primary school, musamman ni ina magana akan primary school. Primary school nan wasu kamar a jihar mu Adamawa nake magana, ya kai shekara 15 zuwa 6 malamin makaranta bai da promotion, bai da yearly increment, bai da upgrading. Yaya za ka yi ka cewa mutumin nan ya koma makaranta ya je ya karantar da yara abun da kake so a samu input da ake output da ake so a makarantu? Yaran talakawa ba zai yi ba. Domin me? Domin duk abun da ya kamata a yi wa malami ba a yi masa ba shekara 15 ko 16. Ya za ka yi ka samu output mai kyau? Ba zai yi ba.
Wannan batu da kake magana, za a iya cewa ai tunda akwai masu magana da yawun malaman kamar ƙungiyar su, ko da a jiya shugaban ƙungiyar su ya yi batu akan wannan batu da ke gani, amma ya kake ganin ƙudurin shi shugaban?
Wannan ya yi magana ne kawai abun da yake so. Domin me? Tun lokaci shekara tun da ya hau yau shekara nawa, kusan 10, me ya yi wa malami? Ba abun da ya yi wa malami in banda revenue abun nan da suke karɓa na malamai suke tarawa, ba sa yi wa malami kome. Ha, mutumin da
To amma ƙungiyar tana yi wa malamai ne, ai an zaɓi ƙungiya kan domin a samu haɗin kai ne, ba wai don a ba malami kuɗi ko wani abu ba.
A'a, ha, in an ce kai shugaba ne ko ƙungiya muka yi don ka taimaka mana ne ai. Don ka taimaka mana shine muka sa muka yi ƙungiya, domin duk inda hakkinmu yake ƙungiyar nan ta shigo ta fitar mana da hakkinmu. Amma wani hakki ne na malami wanda ƙungiyar nan ta fitar? Babu.
Shi magana ne ya kamata zai yi, kuma yana magana akan duk wani hakkin malami, gwamnati ce watakila bata fitar ba.
Wani magana ya yi? Ba maganan da ya yi. Su dai sun zauna suna karɓan abun nan na malamai suna ci. Menene ka buɗe gidan mai, ka yi menene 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 menene, malami kuma bai da yearly agreement, bai da promotion, bai da increment, bai da kome. Me wani taimako kai masa?
Wannan batun buɗe gidan mai, in kuna magana za a ce watakila ko hasada ce kuke yi da su. Ba ku gani kamar duk ci gaba ne?
Ci gaban me? Ci gaban mai tonon rijiya ne wannan. Kana tafiya ƙasa kana ce ka ci gaba, wani ci gaba? Ba abun ci gaba a wurin. Me gidan mai na yake taimakawa malami? Yana ƙara masa kuɗin upgrading nashi, yana sayan littattafai, me yake masa? Ko ya yi ritaya ana biyansa da kuɗin? Babu. Sun yi wa kansu ne su ainihin shugabannin wannan ƙungiya na NUT, su suke cinye kuɗin nan.
Amma Sun kafa tarihi tunda ba su cinye kuɗin ba, sun yi abun koyar sana'a da shi.
Me suke wa malami? Wani sana'a? Wani sana'a? Sana'a ya fi Malantaka ne?
Gidan mai ɗin.
Ai wannan kan sun kawo don su sawa ƴan uwansu ne ai. Wanda yake sai da mai a ciki malami ne, manajan wurin malami ne, yaran su ne, ƴan uwansu ne suka tara a wurin.
To menene kiranka da gwamnati yanzu haka a ƙarshe?
Ni kirana da gwamnati abu guda ne dol. Ya kamata Primary Education Commission, primary education gaba ɗaya na ƙasar nan a sake, ko constitution za a gera ko me za a yi, a mai da ita a ƙarƙashin National Primary Education Commission kamar da malami ya samu duk wani abun da ya kamata ya samu, domin shi kuma ya samu sauƙin rayuwa, ya zauna ya karantar da yaro ya fahimci abun da ake nufi. Ba wai a bar malami da yunwa da sauran abubuwan, wai a ce ya je ya karantar da yaro kuma bai da kome, ya za a yi? Ba zai yi ba ai.
To Allah ya.